Yawa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, kuma insha Allah da fatan za a sake zaunawa tare da mu a cikin wannan shirin domin ji yanda malam zai fito mana da natijar wannan shiri na yau a wannan dare mai albarka cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Na'am, akramakallah.
Yawa, yake ya ci gaba da cewa a cikin shafi na 57 yake cewa wa kana hadha fawdan akhar tamma bi wusuli Uthman ila al-arsh alladhi bihi asbahu mutafawwiqina tafawwuqan mutlaqa. Imam Ali, Allama Alayili yake cewa sannan kuma sun ƙara samun wata nasara su Banu Umayya. Wace irin nasara? Ya ce a lokacin da Usman ya isa zuwa ga gadon mulki. Ba mu ba, malaman shi'a ba ne suka ce. Kaga ya ce ilal arshin ladhi, bai ce ilal khilafa ba. Zuwa ga gadon mulki da yawa ya gari sun fifita fifita mutlaka akan kowa.
Su Banu Umayya kenan.
Su Banu Umayya.
Wato zuwan shi Khalifa Usman ya ƙara musu ƙarfi.
Zuwa Khalifa Ya ƙara musu ƙarfi, shi ya ba su ƙarfin ma.
Tunda cikin ƙabilarsu ne.
Tunda shi ne nasu, su suka aza shi, kuma shi ma yana cikin wannan abin nan.
Kuma cikin gidansu ne.
Ya ce to saboda haka wannan ƙarfin da suka samu, sai suka samu dama ta murƙushe abokan jayayyarsu ko kuma abokan adawarsu tsofaffi na da, Banu Hashim, da sunan addini. A lokacin khilafancin khalifa na uku an yi wannan tsayuwa tsayuwa ta ganin an ragargaza wannan Banu Hashim din da bayan tafiyar shi. Ya ce da sunan addini. Ya ce saboda haka su kuma Banu Hashim dole suka tashi tsaye su yi aiki, sai kalubalanci wannan al'amarin, saboda su ne hadafi na asali wanda yake tabbatacce.
Ƙwarai kuwa. Wanda kuma in dai aka rusa su shi
In dai aka rusa su, an rusa addini.
addini ya
Ya ce al'amari sai ya ƙare da juyin juhali a waɗannan na abin nan.
Husaini kenan.
Ya ce wasajjalu li anfusihim fawda alfawda nihayi bi sulhil Hasan alaihi salam.
Na'am na'am.
Ya ce saboda haka bancin an ga bayan Imam Ali alaihi salam, Mu'awiya ya zo da ƙarfi ya yi waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka da Imamu Hassan al'amari ya koma hannun shi, suka tilasta Imamu Hassan, suka kamar yadda mutane suka sani in suka bi tarihin Imamu Hassan, suka sayi almajiran shi da mutanen da ke tare da shi, waɗannan da ke goyon bayan dai Banu Hashim ɗin, suka ƙara sayan su, suka juya ma Imamu Hassan baya. Dole Imamu Hassan ya tilasta mashi miƙa wa al'amari, ya zira ma sarauta Allah ido. Sai suka rubuta sunansu ko suka aza sunansu a cikin tarihi a matsayin sun samu nasara ta ƙarshe. Saboda yanzu
Wato wannan sulhu da aka yi ya sa sun samu nasara ta ƙarshe.
Nasara ta ƙarshe A ganin su akan wannan addini din.
a ganin su.
Wannan kuma Malam Anas yana ƙara gazgata Amirul Mu'minin Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga, inda Imam Ali alaihi salam yake nuna irin ta'addancin waɗannan mutane din. Irin ta'addancin waɗannan mutane din. Shi ya sanya idan ka lura aikin nan da suka yi, wanda wannan mutum yake magana sun hana abin nan khalifanci ya zama wilayatul ahad. Yake Imam Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga yake nuni da irin yadda aikin da Banu Umayya suka yi har sai khalifa na biyu ya sanya Imam Ali alaihi salam a matsayin kawai dan je ka na yi ka a cikin wannan shura din ta mutum shida. Imam Ali alaihi salam khalifa na biyu ya sanya shi a matsayin dan je ka na yi ka ne, saboda yana da yaƙinin dama ba zai yi ba.
Ƙwarai da gaske. Ba zai yiwu ba, sharaɗin da za a sa mai tabbas ba zai karɓa ba.
Duka waɗannan abubuwa ɗin, duka waɗannan abubuwa ɗin makida ce da makirci na Banu Umayya. Shi ya sanya da aka tashi yin shura ɗin, sai aka yi shura ta wasu mutane waɗanda kakakaf ɗinsu su biyar ba wanda ke son Imam Ali alaihi salam.
To kaga ta yaya zai fito da natija cewa an zaɓe shi a matsayin
Ta yaya ba za su zaɓi Ali ba, ba yadda za su yi su zaɓi Ali.
Da a ce an sa rabi masu goyon bayan shi, rabi ba sa goyon bayan shi, wala Allah kila.
Misali a ce an sa mutum bakwai, uku na tare da Ali, uku ba su tare da Ali. Misali kaga in aka hada da Ali, kaga Ali zai kawo rumfa.
Misali.
Tabirin mu na yanzu ko To amma sai aka sanya duka mutum biyar waɗanda gaba ɗayansu suna gaba da Imam Ali alaihi salam.
Na yau ba. Gaba ɗayansu.
Da haka baya da za su zaɓi Ali.
Sai shi kaɗai.
Sai shi kaɗai. Imam Ali da kanshi yake cewa a cikin Nahjul Balaga, a ƙarƙashin wannan huɗuba ɗin ta shakshakiya da ake cewa a wannan littafin da nake da shi a shafi na 53, ya ce ja'alaha fi jama'atin za'ama anni ahaduhum faya lallahi walishura. Imam ya ci gaba da cewa, ya ce mata taradar raibu fiyya ma'al awwali minhum hatta sirtu aqranu
Uqranu.
Uqranu ila hadhihi an-nadha'ir, lakinni asfaftu iz asaffu wa tarittu iz taru. Imam Ali alaihi salam yake cewa a lokacin da khalifa na biyu yake neman ya tafi, sai ya sanya ita khalifancin, ya sanya ita khalifancin a cikin wasu mutane, ga wasu mutane. Wato ya ba khalifancin ga wasu mutane, waɗannan mutanen waɗanda ake raya. Kaji abin da Imam Ali ya ce: za'ama anni ahaduhum, ana raya cewa ni ina cikin su.
Wato su ma'abota shura da aka ce Su zauna su yanke waye khalifa.
Su ma'abotan na shura. Zanna su yanke waye khalifa, Malam Anas. Imam Ali ya ce rayawa ce, rayawa ce.
Cewa an saka ni a cikin su.
An saka ni a cikin su, an san kuma ba za su zaɓe Kawai an sanya shi a matsayin ɗan je kana yi ka, a matsayin je kana yi ka.
ana raya cewa ni ɗaya daga cikin su.
Imam Ali alaihi salam ya ce wannan al'amari na shura daban mamaki yake, Malam Anas, daban mamaki yake.
Gaskiya.
Ya ce yaushe ne aka samu kokwanto ko shakku ko ake da taraddudi a kaina tare da na farko ma? Wato yaushe ne ni na zama abin muƙayasa ma da khalifa na farko?
A ce misali wane ya fi wane ko bai fi shi ba.
wane ya fi na wane, bale ni a zo a haɗa ni da waɗannan mutanen.
Gaskiya ne.
Yaushe ne na zama haka? Ce wannan al'amari daban mamaki yake. Kaga waccan magana da alama ala'ili yake, ga ta nan Imam Ali alaihi salam yana yin ta. Ya ce shikenan. Ya ce yaushe ne hanni na zama wanda za a gwama da wannan gungun mutanen? Imam yake cewa sai dai shikenan, sai na yi shiru, na kame bakina, na zauna a yayin da suka zauna, na tashi a yayin da suka tashi.
Shikenan.
Don kawai al'umma musulmi ta ɗinke. Imam Ali alaihi salam ya ce fasaga rajulun minhum lidignihi wa mala la'akharu li sihirihi ma'a hanin wa hanin. Kaga magana wancan alama ala'ili ta fito. Imam Ali alaihi salam ya ce sai wani daga cikinsu, wani mutum daga cikinsu sai ya saurara, kuma wannan mutumin yana da ƙiyayya da Imam Ali alaihi salam. Sai mi? Sai ya karkata zuwa gawa, zuwa ga sirikin shi. Afuwan, shi wannan mutumin saboda ƙiyayya shi da Imam Ali alaihi salam sai ya ƙi zaɓen Ali. Shi kuma wancan sai ya karkata zuwa ga sirikin shi.
Sirikin shi. Kaga kenan mutum uku a nan sun fita gaba ɗaya.
Sun fita, da Talha da Zubairu da Sa'ad sun fita. Ya ce har zuwa lokacin da ila an kama thalithul qaumi nafijan khidnaihi baina naslaihi wa mu'talafihi. Ya ce har zuwa lokacin da mafi girman kai daga cikinsu ya tashi da katon cikin shi, dole ya juya ma Imam Ali baya shi ma, saboda dama baya so. To kaga duka waɗannan abubuwan mai Imamu Ali ya tattara ya kulasa shi. Imamu Ali yake cewa wa qama ma'ahu banu abihi, khalifa na uku. Kaga ba alama Ali ya waɗi ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ya ce wa qama ma'ahu banu abihi yakhdimuna malallahi khadmatal ibli nabtatar rabi ila an intakatha fatluhu wa ajhaza alaihi amaluhu wa kabat bihi Fitnatuhu. Imam Ali alaihi salam yake cewa to sai yan uwan shi na wurin uba sai suka goyi bayan shi. Sannan suka rubda ciki, suka fada a cikin dukiyar Allah subhanahu wa ta'ala, suka riƙa kwasarta kamar raƙumi da ya samu yabanya, yake cin yabanya a cikin damuna. A samu yabanya tsanwa shar, amma ga yunwa. Yadda raƙumi yake faskar yabanyan nan, to haka waɗannan mutanen suka samu dukiya al'umma suka rikici. Ya ce har zuwa lokacin da al'amarinsu tiƙarsu ta warware, Maulana, tiƙarsu ta warware, kuma wannan abun ya jahaza mashi, wato ya samu ya yi mashi shimfiɗa ta rasa ran shi, shi khalifa na uku.
Subhanallah. Ƙwarai.
Ya ce kuma 'yan fada shi suka kai shi suka baro, suka halaka shi. Imam Ali alaihi salam bai tsaya a nan ba, Malam Anas.
Na'am.
Ya zo, mun karanta wannan a baya, ya zo yana ma mutane ishara. Idan muka lura da abin da Alama Ala'ili ya yi magana, za mu ƙara gazgata al'amarin nan na Nahjul Balaga.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa: ala inna akhwafal fitani indi alaikum fitnatu Bani Umayya, fa innaha fitnatun amya'un muzlima, ammat khuttatuha wa khassat baliyatuha wa asaba al-bala'u min man absara fiha wa akhta al-bala'u man amiya anha. Imam Ali alaihi salam yake cewa ku saurara, ɗaya daga cikin abin da nake ji maku tsoro, fitinar waɗannan mutane da ake cewa Banu Umayya. Fitinar da nake ji maku tsoro
Ƙwarai.
saboda bala'insu Imam da irin makida da suke shirya ma wannan addini.
Da kuma irin makida da suke shiryawa.
Ya ce fitina ce wacce take makauniyar fitina, in ji Bahaushe, tana da tsananin duhu, kuma bala'inta ba ɗan ƙarami ba ne. Ya ce sannan wanda ta fi shafa wannan masibai, wanda ya fahimci inda aka dosa. Ya ce sannan kuma wanda ba za ta shafi, wanda zai zanna lafiya ba za ta shafe shi ba, 'yan ba ruwanmu da wanda bai fahimci ina aka dosa ba, da waɗanda kullum idan aka yi al'amari, kullum gwamnati ta cuci mutane sai ce Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Musamman idan lokacin da nasu ke yi. Idan wani za a ce Kiristoci sun mamu kaza kaza kaza, idan kuma musulmi ne ya zo sai a ce daga Allah.
Sai a ce Allah ne. Ƙwarai. Ƙwarai. Kamar yadda muka gani, wani ya ƙara kuɗin mai, an mai ƙone-ƙone.
Masu tauhidin yawa An mai ƙone-ƙone.
Wani kuma da ya zo ya linka kuɗin ma ba an ce Allah ne.
Yawa, ya ce zai maido muku shi abin nan, zai maido, zai ai kai ma dan ƙasar ne ai.
Zai maido musu ba. Eh, to Ai dama ni ban yi imani ba, malam.
Dole ne. Eh, ko ma dai mine ne, ai dai mu ne. Zai maido wani shi kaza. Ashe ba haka yake nufi ba, zai ribanya shi ne, mutanen ba su gane Hausa ba ne.
To Allah kyauta.
To haka ne Imam Ali alaihi salam yake cewa to waɗannan da waɗannan yan ba mu din da waɗannan wanda ba su fahimci inda aka dosa ba, wanda kullum Allah suke ɗora ma laifi, su wannan bala'in ba zai shafe su ba. Ya ce wa aimullah latajudanna Bani Umayyata lakum arbaba su'in ba'di kannabi durusi ta'dhibu bi fiha wa takhbitu bi yadiha wa tazbunu bi rijliha.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam ya ce to waɗannan mutanen, ya ce wallahi ya rantse da Allah, Imam Ali yake rantsuwa, ya ce na rantse da Allah za ku samu Banu Umayya bayana a matsayin shugabanni marasa imani, waɗanda ya Imam Ali alaihi salam saboda ƙarfin balaga ya siffanta su da wato taguwa wacce take gatsar abin nan, take cizon wanda ya je kusa da ita, take harbe-harbe, wacce ba ta bari a tatse ta, wa tamna'u darruha, wa tamna'u darraha.
Zar'aha.
Wato kamar abin da Bahaushe yake cewa kadangaren bakin tulu. Duk da yake su waɗancan suna ci, amma wato su wasu irin mutane ne waɗanda ba su da wani amfani, ba abin da za su amfanar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai dai cuta.
Sai dai cutarwa.
Imam Ali alaihi salam yana ƙara yi ma mutane gargaɗi cewa ku sani, ya ce taridu alaikum fitnatuhum shauha'a makshiyatan wa qit'an jahiliyatan. Ya ce ya ku mutane ku sani, to fa wannan lokacin Wannan fitina za ta zo muku, fitinar Banu Umayya za ta zo muku, fitina ce mummuna wacce ba ta da daɗin gani, ba ta da daɗin ji, saboda yanki ne na mulkin jahiliya.
Na'am. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm.
Za a riƙa kwana da takobi buɗe, za a riƙa kaza, za a riƙa kaza, za a riƙa kaza.
Na'am.
Duk wannan aikin na jahiliya shi zai zo musu.
Mm.
Imam Ali alaihi salam yake cewa laisa fiha manaru hudan wala alamun yura.
Mm.
Imam Ali alaihi salam ya ce ya ku mutane ku sani, wannan fitinar da za ta zo ta Banu Umayya, mummunar fitina, ga yadda take, ga yadda take, ya ce a cikinta babu wata shari'a ko ƙwara guda.
Mm. Mhm.
Babu wata shari'a ko ƙwara guda. Banda babu shari'a, ya ce babu wani jagora wanda zai shige ma al'umma gaba.
Mm. Mm.
Sai wa? Imam Ali yake cewa to wannan fitina ɗin babu wani wanda yake da zai iya tare ta, kuma za ta shafi mutane, amma su wane ne ba za ta shafa ba?
Mm. Mhm.
Imam yake cewa nahanu ahlal baiti minha biman jatin walasna fiha bidu'atin.
Mhm. Mm.
Imam ya ce ku sani mu kaɗai za mu kasance cikin aminci
Mm.
a yayin wannan fitina ɗin.
Mm. Wato ba za su iya yaudara Ahlul Baiti ba da wannan.
Ba za su yaudare su ba, ba su isa ba, ba za su iya yaudarar su ba, ba za su iya ha'intar su ba, ba abin da za su iya yi su fitinar da Banu Hashim ko ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace kuma ba za mu kira kowa ba.
Mm.
Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa a cikin wannan hutuba tashi ta 92 yake cewa summa yufarrijuha Allahu ankum ka tafrijil adimi biman yasumuhum khasfan wa yasuquhum unqan wa yasqihim bi ka'sin musabbaratin la yu'tihim illa as-sayfa wa la yuhlisuhum illa al-khawfa.
Mm. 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 Mm.
Imam Ali alaihi salam ya ce to ku sani,
Mm.
wani labarin gaibu ne nan ma zai ƙara ba su Mala Anas.
Mm.
Imam Ali alaihi salam ya ce ku sani,
Mm.
bayan duk wannan fitina, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye muku wannan fitina ɗin, zai zare muku ita kamar yadda wato mahauci ko barinje ko kuma mai za a ce mashi mahauci, barinje, mai fiɗa, kamar yadda wannan mutumin mai fiɗa ko mahauci ko barinje yake raba nama da fata yayin fiɗa.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Imam Ali alayhi salam ya ce haka Allah zai yaye muku ita. Dawa ya ce da wasu mutane waɗanda za su zo da ƙarfin tsiya za su raba Banu Umayya da wannan mulkin.
Mhm.
Sannan za su azabtar da Banu Umayya, za su jefa musu musiba da tsoro da damuwa.
Mm.
Sannan babu wani yare da ke haɗa su illa takobi, za su dinga kisan su.
Mm.
Ya ce sannan kuma za su lulluɓa musu sutura ta tsoro.
Mhm.
Duk wulakancin da suka yi.
Mm.
To a wannan lokacin wato Imam Ali yana ishara da zuwan Abbasiyawa,
Mhm. Wanda za su zo su fatattake su, su kore su.
wanda su suka zo suka yi masu fata-fata, sai da duniya ta zama ma Banu Umayya kamar jahannama.
Mm. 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 Subhanallah. Duk wannan mulkin da kuɗi da aka kwasa.
Duk wannan mulkin ya tafi. Imam Ali yake cewa fa inda zalika tawaddu quraishun, wato lokacin da wannan bala'in ya yawa,
Mm. Mm.
Imam Ali alaihi salam ya siffanta Qurayshawa da kuma Banu Umayya da cewa to a wannan lokacin fa Qurayshawa za su so da kuma Banu Umayya.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce biduniya wa ma fiha law yarawnani maqaman wahidan walau qadara jizrin jazri jazurin li'aqbala minhum ma atlubu al-yawma ba'dahu fala yu'tunihi.
Mm. Mm.
Imam Ali alaihi salam yake cewa to a yayin nan fa da bala'in ne yayi bala'i, ya ce to Qurayshawa za su so su ba da duniya da abin da ke cikin duniyan nan saboda kawai su ganni
Mm. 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 Subhanallah.
ko da sau ɗaya.
Mm.
Ya ce kai ganin nan ma ko da irin gani ne wanda wato mai yankan dabba zai yankan dabba, wato ko da da sakan ɗaya ɗan ƙit su ga Imam Ali alaihi salam, domin su ba wa abin da Imam Ali alaihi salam yanzu yake neman wani ɓangare na wannan abin.
Ɗan ƙit su gan shi.
To a wannan lokacin, saboda bala'i da musiba sun yawa, za su yi ta neman Imam Ali alaihi salam ya ba su ma abin duka. Shi ya sanya mi wannan makircin da makida da waɗannan mutanen suka aukar a cikin addinin Musulunci, Malam Anas, da Wahabiyawa da suke taima mutane ihu da surutu, shine cewa yadda Banu Umayyan suka ƙara taka rawa wurin kashe Usman.
Na'am.
Gashi yake cewa wannan Alama Alayili a cikin littafin shi al-Imam al-Hussein alaihi salam, a cikin shafi na 453, ya ce wa min tahakkumatil qadri an yake cewa an yahrida Amr bin al-As ala qatl Uthman wa tajbuhuhu, yake cewa wa tajbuhuhu Aishata alaniyatan.
Na'am. Na'am.
Yace wa yatakhalla Muawiyata an
Najdatihi.
najdatihi. Yace wa aina wa yu'ayyin alaihi Talha wa Zubair kilahuma, thumma yanfiru ha'ula'i anfusuhum huna wa hunak yutalibuna bidamihi Ali ibn Abi Talib alladhi akhlasa lahu an-nasihata wa hadharahu min hadha al-masir, wa kana mujannahu ko majannahu duna rawakid al-khutubi. Alama Ala'ili yake cewa a wannan a lokacin da sai shi sai ya kira, ya ce daga cikin kaddara, mu kuma mun san ba kaddara ba ce, daga cikin kaddara shine Amru dan As, kamar ta ko ya tunzara mutane a kashe Khalifa Usman. Shi Alama Ala'ili yana cewa kaddara, daga cikin kaddara da ta samu wannan addini shine da mutane irin su Amr bin As su tunzura al'umma su diramma Khalifa na uku Suna kusa kusa su kashe shi.
Khalifa na uku. Duk da cewa suna kusa-kusa.
Ya ce sannan kuma da ƙirƙirar jabaha, fagen yaƙi, shimfiɗa yaƙi ma Aisha, kuma aka bayyanar da yaƙin bayyanarwa, da kuma irin yadda Mu'awiya ya rufe idan shi ya koma gefe, Ya ƙi taimakon khalifa na uku, saboda suna da wannan ajanda ɗin na sai fa ya kai ga wannan khalifancin.
Ya ƙi taimakon shi.
Don haka yanzu tunda akwai
Saboda haka ba zai shiga cikin rigimar Usman ba, kada shi ma a kashe shi tare.
yawa saboda shi ma kada a kashe shi. Ya ce kuma ya ayyana runduna ta Ɗalha da Zubairu, su biyu ɗin su kasance cikin wata runduna ta Aisha. Yake cewa sannan kuma waɗannan mutanen sai suka tafi, wai kaga hubancin da Amr bin As shi yasa aka kashe Usman, ya tunzura mutane, Muawiya yana ji yana gani, waɗannan su wane ne? Ya ce daga baya kuma sai suka dawo wai suna neman jinin Usman ga Ali dan Abi Talib.
Subhanallah. Wato shi Imam Ali shi ya kashe shi.
Ya ce Alin nan wanda ya yi nasiha ma Usman. Wace nasiha, Malam Anas, idan ka tuna a karatunmu na baya?
Ƙwarai kuwa.
Imam Ali akwai inda yake ce ma Uthman cewa kar ka bari Marwan ya riƙa tuƙa ka kamar yadda abin nan kamar yadda abin nan mai kora dabba yake kora dabbobin shi.
Ya kora dabba yake tura.
Ka gani ko? Yake cewa yawa, ya ce bayan wannan nasiha da ya mashi da kuma gargaɗin khalifa na uku akan ya canza wannan masira din, wannan tafiyar tashi, wannan salon mulkin a canza shi, saboda ba mutanen Allah ba ne, ba mutanen arziki ba ne
Wanda suke a gewaye da shi.
wanda suke a goye da shi. Za mu ga kuma wannan shine abin da ke faruwa har yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Tsinannin Allah sun zagaye gwamnatota, su za su sun kawo Wanda bai san abin da yake ba, sun aza shi a bisa mulki, shi zai tashi ya tafi wata ƙasa ta bashi kuɗi saboda yana tsoron talauci. Su sun tsiyata ƙasarsu, sun ƙi ganin dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, amma zai tashi ya tafi wata ƙasa wadda mu idan ka haɗa mu da su za ga jazira ce.
Su ba su hangenta. Ƙwarai kuwa.
Ya tashi ya je ya anso
Kuma arzikin da Allah ta'ala ya ajiye mana bai ba su ba.
Yawa, ya je ya anso kuɗi a kashe ta hanyar waɗannan waɗanda ke tare batsna bitanatu ɗin, kuma sun kai shi sun baro. Zai je ya anso kuɗi ya dawo ya kashe mutanen shi. Zai je ya anso kuɗi domin ya rusa al'ummar ƙasar shi, ya rusa ƙasar baki ɗaya, saboda dai waɗannan mutanen da ke zagaye da shi.
Ƙwarai da gaske.
Wannan sunna ce ta tarihi, duk wanda ke karanta tarihi ya san abin da ke gudana.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Imam Ali ya ce canza waɗannan mutanen, ba mutanen arziki ba ne.
Amma bai ji ba.
Amma bai ji ba. Imam Ali ya kasance garkuwa gare shi, yana garkuwa, ya zama garkuwa ta shi khalifa na farko, Khalifa na uku, domin tare waɗannan mutanen da suke neman su kashe shi.
Na uku.
Amma a ƙarshe Ali suke cewa an kashe shi.
Subhanallah.
Waɗannan idan muka tafi ga lokaci ya riske mu, mun so mu magana da yawa.
Eh, lallai insha Allah.
Waɗannan mutanen, Malam Anas, tsarin da suka yi ma addini, suka shimfiɗa shi, suka samu damar kafa gwamnatota, ba za su taɓa barin al'umman musulmi su zauna lafiya ba. Tun daga lokacin manzon Allah mutane suke ganin tasko har zuwa yanzu, har sai ma'abocin zamani ya bayyana, sannan al'umma za su fita daga wannan bala'i da musiba da wannan Banu Umayya suka samu kansu. Me ya faru a cikin wannan addini wanda tarihi ya rubuta abu, malamai gasu suna karantawa suna gani, amma ya wuyata su zo su feɗe ma mutane zare da abawa?
Gaskiya.
Duka waɗannan mutanen, idan mun manta ko kuma idan ba mu manta ba, Malam Anas, za mu ga yadda Ibn Taymiyya ya wanke su, ya ce manzan Allah su ya yi bushara da su, manzan Allah su ya yi kaza, manzan Allah su ya yi kaza. Satin da sati mai zuwa Allah kai mu za mu shiga wannan.
To Allah.
Waɗannan abubuwan, Malam Anas, abubuwa ne waɗanda suke da ɗaura kai daban al'ajabi, cewa me ya samu wannan al'ummar ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka je suka fada a cikin wannan abu nan, alhali ba kowane tarihi ba ne ya ɓoye ma al'umma, ya fakan ma al'umma abin da ya faru.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Amma duka waɗannan mutanen su ne mutane waɗanda za suke kira da radiyallahu anhum, kuma dukansu mutane ne wanda Allah ya gafarta musu, dukansu mutane ne 'yan aljanna.
Kuma kowa duk wanda ka bi shi za ka shirya.
Duk wanda ka bi shi za ka shirya waɗannan mutanen.
Gaskiya ne. To Allah kyauta, mun gode malam, Allah saka da alkhairi.
Na.
Yan uwa masu kallon mu, za mu je hutu insha Allah na biyu kenan, za mu je mu dawo, wanda in mun dawo insha Allah ta'ala za mu zo mu ba ku filin domin kuma ku tofa naku albarkacin bakin. Saboda haka ku kasance da mu.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa.